Ka da wannan lokaci, salamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Tare da mu kuma akwai Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, na ce maka salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, ya samu wani break cikin networking shi, amma na ji yana amsa sallama. To muna fata yi stabilize, mu have wani quick discussion. Brother Ibrahim, wannan another episode.
Na'am, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah. Another episode na Explained. Wannan shiri inda muke faffasa abu dai domin mu fahimta abinda ba mu fahimci ba dai, mu attempt mu explain situation nan, mu fahimta mu fahimtar. Ina ce kai ba bako ba ne, ka san tsarin wannan shiri, ko ba haka ba ne?
Eh, sosai ma kuwa, Brother Fuad.
Yau abinda za mu explain, ina ce idanunka ya fuskanci wani wuri. Ina idanunka ya fuskanci, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, gaskiya ne, a cikin abubuwa da muke dubawa yau mun shiga daga cikin ƙasar Ghana, inda akwai wani babban malami, Sheikh Anas Taufik, inda cece kuce yawa a cikin wannan ƙasa da ma Afirka gaba ɗaya a game da bayani wanda wannan malami yake daga Kumasi, Ghana, inda ake zargi game da mataimakin shugaban ƙasar Ghana Mahamudu Bawumia ya ba shi kuɗi wanda ya kai 150 USDT, wato dala 150,000, domin ya yi jinya ma wani, amma ya cinye wannan kuɗi ɗin. To akwai wato cece kuce a ciki. To shin wannan magana ɗin, Brother Fuad, na cinye kuɗi ɗin gaskiya ne a cikin wannan zargi, ko kuma dai kawai cece kuce ne akan wannan babban malami, wato Sheikh Anas Taufik daga Kumasi, Ghana?
Masha Allah, na gode maka, Brother Ibrahim. Ni kuma gaskiya na ji wannan maganan ga ba da jimawa ba. Da na ji maganan, abin ya ban mamaki ƙwarai, domin adadin kuɗin da aka kira. Ka gani? Shi abin ya ban mana ce kai, kuɗi na da yawa fa. Kudi na da yawa. To kaga naturally mutum in aka ce maka an ba wani wani kuɗi a yi wani abu da shi, mai shi ya ci kuɗi, kaga mutum ka ji haushi, kamar me yasa za a baka kuɗi kai aiki da shi ka ci, naturally. Wasu kuma mutanen da za su yada wannan maganan kuma, su kuma naturally suna yi yanda za a yi su samu attention, a zo a ji abin da suke fadiwa, sannan kuma su convince mutane bisa kan abin da suke fadiwa game da mutum. Shi yasa in ka duba mixture ga, kai da zaka sauraro ko zaka ji wannan maganan nan, kai ya kamata ka yi ma kanka adalci, ka yi tambayoyi masu tsada manya-manya game da abin da ake faɗi wannan, sa'annan ka samu amsa. In ba ka samu amsa ba ko hujjoji ba, ka kiyaye kaka yarda da wannan abin, domin in ka yarda da shi ana duban ka wawa, an mai da ki wawiya. Shine mutane, akwai ɓangaren mutane guda biyu. Akwai wani na nan, in aka faɗi magana game da wani, immediately zai yadda, in dai mai shin nan wato dan adawan shi ne, ko suna da wani tsohon fada, ko bai kaunan mai shi, zai yadda immediately. Shi wannan mutanen ba su bukatan bincike, ka gane ko? Kai tsaye sun yadda, domin makiyin makiyinka abokinka ne, ka gane ko? Sun yadda. Akwai wasu mutane kuma adilai waɗanda su duk sabanin da ke tsakanin su da wani, za su yi tambaya hujjoji ne, a kawo musu evidence. In ba evidence nan, ba za su yarda ba, ka gane ko? Ba za su yarda ba. To wannan ɓangaren nan su ne masu tunani, su ne adilai, su ne mutane kirki wanda yake su suna neman evidence ne, hujja. Yau in kana yawo, kuna yawo kuna cewa kamar Sheikh Anas Taufik ya ci kuɗin wani mara lafiya da mataimakin shugaban kasa, His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia, ya bashi kusan 150,000 US dollars. In kuna yada wannan magana, In mutum bai musu tambayoyi ya su kawo wayan ga hujjojin ba, to me shin either kai makiyi ne ko ka bari an doke ka matsayin wawa kawai. In ba kawai dole ne ka tambaya. Na farko, ni nan Kibla FM, ka san mu muna neman hujjoji ne muke aiki da shi, evidence kuma direct, ba mu so wani kame-kame. Na farko, an ce wai ya ci kuɗi. To yanzu wai mataimakin shugaban kasa ba Sheikh Anas Tawfik wannan kuɗin 150,000 US dollars. To tambaya na farko, shin an kawo wani video ko wani audio inda shi mataimakin shugaban kasan ya faɗi da bakin shi ya ce ya ba Sheikh Anas Tawfik $150,000? An kawo? Tambaya na farko kenan. Domin in aka kawo irin wannan abin sha ce haka shi nan mataimakin shugaban kasan shi ke fadiwa, ba wasu miyagun mutane masu neman a san su, masu neman a zuwa saurara abin da suke fadiwa ba. Sha ce gashi nan sha buga. To kagan bincike ya nuna kaman babu wuri ɗaya da shi mataimakin shugaban kasa Mahamudu Bawumia ya taba claim ya ce shi ya ba Sheikh Anas Tawfik $150,000. Ba taba yi wannan ba, ba wani evidence ko da ƙwaya ɗaya, ko da ƙwaya ɗaya babu. Ba shi nan a rubuce, ba shi nan cikin video, ba shi nan cikin audio. To kaga wannan, in ka saya kan wannan karya na farko kenan da zai sa kai wulgi da maganan nan, she ka samu wannan tabbas. Ga hujja na biyu ko tambaya na biyun da za a yi a yi kuma shine, wannan kuɗi kuɗi ne mai yawa, $150,000. Shin shi Mahamudu Bawumiyan ya kidaya cash nan ne ya doke sa hannun Sheikh Anas Tawfik ya sa aljihun shi? Don kuɗi na da yawa, in ka sa wannan kuɗi aljihunka cikin Ghana, barayi sun tare ka hanya. Ya ya deliver kuɗin nan? Inda ya ba shi kuɗin nan via check, ya ba shi check, to ya kamata ya mai, ya kamata ya ƙoƙari su kawo photocopy na checking da shi Bawumia, ka gane ko, ya rubuta, ya sign check ya ba Sheikh Anas Tawfik in amount of $150,000. Ina checking yake? A za nuna. Na farko wannan tambayoyin da nake yin ga tambayoyin masu hankali kenan, wanda ba za ka zo ka zauna a duba ka wawa, a mai da kiwawiya, a faɗi maka kowane magana wa domin yaudara, domin wani kiyayya, ko wani domin a ci suna a san wani. Ba za a maka wannan ba. Ina copy of the check? Ba son surutu. Ina check kafin yake? Na biyu kenan. To in ka ce gaman ba check aka bayar ba, she mu ce ka ce an saka cikin account ne, bi mana direct deposit. Ka je ku kawo statement da zai gwada kuɗin da aka bayar, ka gane ko, direct deposit, depositin da shi Bawumia ya yi, ya saka wannan kuɗin na cikin bank account Sheikh Anas Tawfik. Ya kamata zuwa gwada wannan statement nan, ka gane ko? Domin duk lokacin da aka waya kuɗi from one account to another bank account, ana da record shi. Shi a kawo ga account Bawumia, kuɗi $150,000 ya fita wuri ya shiga cikin account Sheikh Anas Tawfik. Shi a kawo wannan kuma a matsayin hujja. Na uku kenan. Na huɗu, in Bawumia ba same shi shi ya ce ya ba Sheikh Anas wannan kuɗi ba, ba hujjar da Bawumia ya faɗi, shi a kawo hujja, video na ko audio, inda shi Sheikh Anas Tawfik da kanshi ya ce Bawumia ba shi $150,000 ya je jinya wani kuma ya ci kuɗin. Sha kawo wannan kuma. Wannan kuma direct evidence ne, sha kawo wannan. Ka gane ko? To in ba ka samo wannan ba kuma ba ku da wannan kuma, za mu muku ragowa. Shine she ku kawo wa cikin Ganan nan aka sa kuɗin hannun shi ya kama Sheikh Anas Tawfik, mai shi sha fito da shi kan video, ya kasance mai shi yana Ghana, ya zo ya ce kamar shi Bawumia ya ba shi kuɗi adadi kaza, ya je ya ba Sheikh Anas Tawfik wannan kuɗi nan daga Kumashi. Mai shi ya fito ya zo ya faɗi. To in mai shi ya faɗi wannan abin nan, in Sheikh Anas ya shuru bai doki mataki kan wannan mutumin nan da ke Ghana ba, ya kai shi kotu ba, To she mu ce maganan nan akwai kamshin gaskiya ciki. Amma wa'anga ababa guda guda biyar da na tebon ga, ba ko da dayan da aka kawo, ko daya babu. Duk inda za ka ji wannan magana a ce wai an ba Sheikh Anas kudi ya je jinyan wani, ya ci kudin nan, bakin mutane masu surutayya neman suna kan social media shi kawai ne, amma nothing concrete, nothing based on evidence. To wannan maganan ga ba kamshin gaskiya ciki as of now. Brother Ibrahim, go ahead.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, wato duk wannan dogon zance da shi hujjoji da ka bayar din, hakan za su kasance inda har kasance babu ko guda ɗaya daga ciki. Shi wanda ake cewa an bashi jinyan a kuɗin nan dan a yi masa jinya, ina ganin ai ba fatalwa ba ne, mutum ne wanda yana nan, kuma ko da ma baya cikin hayyacin shi, da iya samun akwai 'yan uwansa wanda suke da labarin cewa an ba da wannan kuɗi mai yawa haka domin a yi jinyan ɗan uwansu. To kaga su ma za su iya fitowa cewa eh, da gaske wanda
Ya rasa yiwa.
ya karɓa. Duk da dai ka san Hausawa sukan ce wai inda ka ji hayaki, ka ga hayaki akwai alaman wuta. In ka ji alama an fara cewa ji wai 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 wai, to akwai alaman ƙanshin gaskiya a wasu al'amura, amma ba zai zama cewa duk gaskiya ba ne. To yanzu hujja da zai tabbatar shine daga su wa'annan bangarori din na majinyata din, ko da shi daga ɓangaren malami din ba a ji wani bayani ba, amma idan su suka yi clearing air, kaga za a ce eh, da gaske ne. Amma in suka yi shiru din, ko kuma ba a san wayannan majinyata ba, to kaga duk zai da tabbatar da cewa wannan magana din da aka yi ya zama ƙarya kenan, wato shaci faɗi ne kawai aka yi. Kuma ka san haka yana faruwa duk daga al'amuran siyasa da kuma bambancin aƙida, duka za su iya shigowa cikin wannan al'amari. Don ka san mu Afirka, in ana so a bakanta mutum, za a iya cewa kaga wannan kuɗi ba ƙaramin kuɗi ba ne. Idan aka ce to ya ɗauki wannan kuɗi ya ba ma wasu ba'adin mutane, kalan mutane, kuma ga siyasa na zuwa, to za a iya cewa kaga wannan mutumin ya raja ta wayannan ɓangarori ɗin.
Kuma
To kaga duk dai, na'am.
Kana ji, Brother Ibrahim, shi dan siyasa naturally in ya yi wannan abin, yana so kuma a san ya yi fawo. In kai ba ka faɗi ba, shi ya zo Ka fahimce ni?
Eh, sosai ma. Sosai ma.
In kai ba ka faɗi ba, shi ya announce kamar ya ba da kaza, ya sha ba mutane kuɗi, ana announce, amma ba wuri da yanda ya je announcement ya ce ya ba Sheikh Anas Tawfik $150,000. Bi ma'ana ya yi wannan abin bai son a san ya yi, she ya je ɓoye ya yi, kuma bai zo ya ce kuma ya yi, dun da cewa kun ce ya yi. Abin bai make sense, hankali bai doka ko kadan. Ka gane, wannan yana cikin dirty ways da ake buga, wato wani dislike, wani rashin kaunan juna. To wannan kuma ba alheri ba ne. In kana da saɓani da mutum ko kuna da saɓani da mutum, ku yi ƙoƙari kuna basing shi kan abin da ke da muhimmanci da al'umma, ba ƙoƙari ku zo ku kwaba abin da babu ba. A gane ko? Abin da babu. Ababa guda guda biyar na lissafa, in kuka ji magana na yi tun farko, duk inda ka ji an ce wa Sheikh Anas Tawfik ya je ya ci kuɗin da Dr. Bawumia ya bashi, ka duba cikin ababa guda guda biyar da na lissafin, wanne da ya ka baka matsayin hujja? Ba da ko ɗaya, babu. To in kai adili ne, ba za ka yarda da maganan nan without hujjojin gaba ba ka yarda, ko ba ka son batun Sheikh Anas ma, wanga adalci ne dole ya kamata ka
Da za a kara nan shine na shi kaga Sheikh Taufik ai baya daga cikin age wasu, wato na kurkusa da jiki na jikin deputy vice president, wato Dr. Bawumia, balle a ce dama wani makusancin shi ne wanda zai iya bashi wannan kuɗi ba tare da kowa ya. Shi wannan an san shi ɓangaren malanta ne, ɓangaren Ahlus sunna, shi kuma wannan an san shi dan siyasa ne. To kaga babu wani kusanci da za a ce suna da shi na tintini wanda zai iya bashi wa'annan kuɗaɗe ba tare da wani duniya ya sani ba. Dole ya kasance dai hujjan nan ita ne za ta tabbatar da cewa eh, abun hakan ne ko kuma ba hakan ba ne.
Ba hujja.
Ka san mu akwai kawai.
ba evidence Ba ki ake yi, ba evidence.
Babu.
Ba evidence.
Babu evidence, brother. Kuma idan ka dubi bangarori masu faɗan da aka ga bangarori ne waɗanda majoratin su akwai saɓani, ba wai ana tafiya tare ba ne. Ka gani? Inda ana tafiya tare da ɓangarorin ba za a fito a faɗi wayannan ba dai. Ana magana ne wanda za a kwaɓa wa mutum baƙin jini ko kuma a kwaɓa masa wani bai abu dai na zamto ya yi mummunan al'amari. To wannan shi ne kawai, ba wai ana tafiya ne akan gaskiya ba.
Shi Sheikh Anas Tawfik ba masumi ba ne fa. Za ka gan shi ya wani kuskure, amma kasancewan shi ba masumi ba ne bai nuna cewa kamar kowane karya kun ya ku zo ku yi kan shi kawai ku push, ku push, ku push, ku ce a yarda ba. Dole shi an ce ku kawo hujjoji karara kan wannan abin. In babu wannan hujjojin, to ko duk adilin duniya, kai ka ji tsoron Allah, ka san kamar wannan karya ne, karya ne. Ka gane ko? To kaga Abin da ke da ban mamaki ne, waɗanda suka bari adawa ya shiga jininsu, in ba su kaunan mutum da sun ji an yada ƙarya, sharri, ƙage, ƙazafi kan shi, immediately sun yarda, suke da ban tausayi.
Gaskiya ne.
Abin ban mamaki. Ka sani fa, in dai wannan abin ba ka yi tambaya a baka irin wanga solid evidences ba, sai kai kuma ka karɓi ka yada, ka sai gaban Allah fa. Domin akwai wasu kuma na nan, kamar example hakan ga, akwai wasu element na nan, su kuma ka gansu maluma ne, maybe su kuma in sai su ce maganan ga ba hujja kai, sun kamar suna sakiya domin a kakkare kafa wani, su kuma a ji su. Ka gane ko? To su kuma wannan element nan kuma su ma su ji tsoron Allah, su kasance su zo on the record, su zo su demand a kawo hujjoji guda guda biyar da muka ce bunga. Na farko, a kawo maganan Mahamudu Bawumia inda shi ya faɗi da bakin shi, ko da kan video ne ko audio, inda ya ce kaman ya ba Sheikh Anas Tawfik kuɗi adadi $150,000 ya je jinya wani mara lafiya. A kawo shi ya faɗi. Na biyu, in ba su samu wannan ba, su kawo cekin da shi His Excellency Mahamudu Bawumia ya rubuta cekin ya ba Sheikh Anas, ya ce ya ba shi ya je jinya wani mara lafiya. Su kawo kafin cekin nan. Ka gane ko? Na uku, su kawo kafin direct depositing da Bawumia ya yi from bank account shi, ya cire kuɗin ya sa cikin bank account Sheikh Anas Tawfik. In ba su da wannan kuma, to su kawo inda shi Sheikh Anas Tawfik ya ce wai an ba shi kuɗin nan kuma je jinya kuma ya ci, su kawo. In ba su da wannan kuma suka ce kama an bi kan wani ne, ta wanda aka bi kan shi da ke Ganan nan, su kawo shi kan video, ga shi ne yana Ghana, ya ce shi aka ba shi $150,000 ya je ba Sheikh Anas Tawfik, kuma ya kai kuɗin ya ba shi, an ce je ba shi jinya mara lafiya, ya ci kuɗin, bai shi zai faɗi. To wanga guda guda biyarin ga ya yi wuya kawo koda ɗaya ciki.
Ai Brother Fuad, ga ƙarin ɗaya ma. Ƙarin na ƙarshen shine ko su kawo shi wanda aka ba da kuɗi a masa jinyan, ya ce eh, an ba da kuɗi amma ba zo aka masa jinya ba, kuma gashi bai da lafiya.
A koda wannan
kuma ba zai iya magana ba.
Kana ji?
Ko ƴan uwansa su fito su ce gashi wane na kwance.
Ko wannan mai shi ya zo kawai, wanda zai magana da bakin shi kawai hakan gani, a ba mu karɓar shi a matsayin hujja. Tun da shi, domin yanzu ga inda ya zo ya ce wai an bayar, bi mana ya ji an bayar ne, bai shaida ba. Domin inda ya
shaida, ya kawo hujjan da ya tabbatar da an ba da kuɗin.
Inda ya shaida ne, inda ya shaida ne, ga common sense nan, ka ji wo. Inda ya shaida, bi ma'ana gaban shi aka yi, ina muhimmanci a sa kuɗi hannun da Sheikh Anas, inda yana wuri? Inda shi da dangi sun zo wurin nan, ina muhimmanci a ce a kai da iyayenka a kuɗe mun sa kuɗi nan hannun Sheikh Anas je ka yi? Bai make sense. Inda yana wurin da shi za ba kuɗi. Ka fahimce ni ko? Shi yasa common sense ne.
Na fahimta.
Bi ma'ana in ya zo zai yi magana da bakin shi ma ba hujja ba ne. Domin kila shi kuma ya ji ne. Wanda ya ji wurin su nan, to su ya kamata su yi mishi adalci, su kawo inda Bawumia ya faɗi cikin video ko audio kamar ya ba Sheikh Anas Tawfik wannan kuɗin nan.
Ko wasu $50,000, wasu $150,000, ko nawa ne, su kawo inda ya faɗi wannan. Su kawo. Inda ba su da shi, shi kuma wanda ya ce an ci mishi jinyan nan, shi kuma ya bari an zama da shi wawa kenan. Ka gane ko? Domin an zo an faɗi maka wani abu haka, ba ka bukaci a baka hujja, domin ka fito kana magana a ce ka kawo wani abu ba, kana mai za ka zo ka kwanta ga ka baka da lafiya domin tausayi. Kaga wani lokaci na nan mara lafiya in ya kwanta bai da lafiya yana magana, saboda tausayi kana ka doki maganar shi duka matsayin gaskiya. Ka gane? To, a ji tsoron Allah, wannan duka ba hujjoji ba ne. Za a kawo wani abu ne gashi nan ce ababa guda biyar. To muna jira, na kuma betin ka ko ɗaya baya kawo. She dai a zo a ce a shi mara lafiya ya ce ya faɗi. To mara lafiyan in shi ya faɗi, a tambaye shi ina ya ji, ya je gama waɗanda suka faɗi mishi su kawo inda Bawumia a sun san ofisin mataimakin shugaban kasa, ko ba haka ba? She su tafi ofisin mataimakin shugaban kasan nan, su je su karbo evidence na in a written form. Ka gane ko? In a written form, she su kawo mishi. Amma inda sun faɗi mishi ne kawai, she shi kuma ya fito yana level irin wannan abin kan Sheikh Anas, an mai da shi wawa. Ya kuma shi kuma yin shi haka nan, shi wannan mara lafiyan abin da yake yin nan ya bata ma wasu mara lafiya chance zuwa gaba. Ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya bata musu chance. Ya kuma sa in malami in bai yi wannan abin da aka ce ya yin ba, ka gan kamar zai ce kaman ko da wani ya zo da niyan kirki ba zai shiga gaba ba, domin sun yi su je su bata mishi suna. Ka understand?
Na understand, haka ne, haka.
Exactly. Shi yasa wannan abin da muka fari kan Kibla FM, kai ko aljanni ne bai kawo wannan evidence nan, babu. In akwai kuma ni shaka.
Wannan babu. Eh, shine gaskiya ne. Gaskiya babu.
Domin nan Kibla FM baka zo ka yi magana no, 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 no. Kana kare wannan surutai, mu ce maka garbage, mu sa shi straight in the garbage, mu ce zo ka aje evidence. Zo ka aje evidence. Domin abin da ya sa na ce wanda ko da sun ce wai wani an sa kuɗin hannun wani ne, mai shi ya kasance yana gane ya fito kan video ya zo ya faɗi wannan maganan nan. Na betin ka ya san ya zo ya karya kan maganan nan, Sheikh Anas ya kai shi wato court. Ya sani ya ta ba wanda zai zo yi wannan abin nan. Ka fahimta ko?
Babu.
Babu.
Gaskiya babu.
Shi yasa yanzu ga dole ne ku ka koma wurin mataimakin shugaban kasa ka nemo evidence. Ba ka samu. Ba ka samu. Ka gane?
Gaskiya ne, kar saɓani ka da malami kawai ka kago ƙarya kawai ka zo ka yaba magana, ko kuma duk majoritin maganan Brother Fuad a jita-jita ne, wai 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 ne, babu wani tabbas, ba evidence.
Na'am. To kaga Brother Ibrahim, akwai wani lokaci kuma da ake ya sa wani ya yi jinya, a sa kuɗi hannun shi. Wannan lokacin nan mai shin kila yana ji, amma wanda ake ma jinyan kuma yana so yi wani abu daban. Ka gane?
Eh.
To yakan kawo gadama tsakanin su, she su fi kamar wani bai jinyan, ko wani bai min a irin jinya da ni nike so, ko bai kai ni inda nike so in tafi. Ka gane?
Haka ne.
Akwai irin wannan kuma.
Haka ne.
To wasu mutane mu kuma wannan kuma suna su juya kuma su ce ka sata kuɗin su. Haka wannan ba sata ba ne. Wannan Disagreement ne, amma suna su zo su juya su ce wai wani ya sata.
Eh, wannan ba sata ba ne.
Inda irin shi kuma ne aka ce ya faru, to wannan kuma shari ne, ba sata ke kiran shi ba. Sabani ne. Ka gane? Sabani ne.
Haka ne.
Ka gani? Domin ana maka jinya, she wani ya zo ce kaman kai kuɗi da yawan da aka ba wani irin jinyan ga ke maka, kai ya cuce ka, sha fura maka, kai kuma shi ka fara. Ka gane? Amma wannan ba kiran shi sata.
Sata ne shine.
Eh to ai, Brother Fuad, kusan haka ya taɓa faruwa da wani marigayi, wani malamin sunna ma daga Najeriya, Sheikh Giro Argungu, wanda bayan rasuwan shi aka ce ai akwai na
Bayan rasuwan wa?
Bayan rasuwan Sheikh Giro Argungu, wani babban malamin Izala daga Najeriya, shi ma irin wannan cece kuce din ya faru, Brother Fuad, inda ake ganin cewa wai ƙungiya bata ɗauki jinyan shi ba, kuma ba haka ba ne. Shi akwai inda ya zaɓi zai je a masa jinya ne. Kaga duk irin wannan cece kuce din da shi ma an zo an sassamu, amma sanda shugabannin suka fito suka faɗi al'amarin abin da ya faru, kuma mutane sun gamsu da game da shi lokacin jinyan nasa, har dai Allah ya masa wafati ya rasu.
Ga Brother Ibrahim, wanda kake saurara, mutum ɗaya ko biyu wanda za ka zo ka buge magana mun ga mun ɗayan ka kira, ko kai wane ne ka kira, ba za ka yi ka kawo evidence ba. In ka kawo kuma mun karɓi, in gaskiya ne yanda aka ce a kawo, in gaskiya ne mun karɓi. Amma da aka zo ka zauna ka ce kai ka san wani abu game da maganan, bakinka kawai za ka faɗi da shi, kana gan kana da ilimi kenan, kana gan kana da intelligence kenan. Ai wanda ya karyata abin nan domin babu hujjan shine mai hankali, ka gane ko? Domin ko doka ma ne ya ce kaman ka innocent ne until an prove kaman ka aikata abin da aka ce.
Yes, ka aikata, eh, ka zama guilty.
Kai da ka zo kana cewa Mr. Fuad baka da information, baka san case in ba, maganan bakin duka da ka faɗi kenan, da ni da na ce karya ne don ba evidence, da mu da ku wa ke yi kwakwalwa yanzu? Ka gane? Bi ma'ana mu da muke neman evidence nan, muke amfani da kwakwalwar mu nau.
Sosai mako.
Kai da kuma ka ce haka nan ne, then go ahead ka kawo evidence. Simple as that. Shi ne kawai wani maganganu big big mouth Ana magana hujja, evidence.
Shi ne hujja.
Haka suke yin kan social media, su je suna rubutawa wasu suna da information, sun san game da kaza. Gaje ka duba ina ka ji ce je kira maka wani nobodies, wasu suka faɗi ya ji.
Ba hujja, ba hujja.
Ce maka wai yaro kaza shi ya faɗi, bakin shi na ji. How dare you? Kai ka rena kanka ne? Ka rena kanka, baka amfani da kwakwalwanka.
Ya raina kansa. Ai ka kawo hujja daga source inda gamsasshen al'amari wanda kowa zai yadda ba tare da wai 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 ba ko wa'in
Ba su da evidence, ba su da evidence inda Mahamudu Bawumia ya ce ya ba da wannan kuɗin nan a je a yi wani abu kuma an ci kuɗin. Ba evidence, babu, babu, babu. Amma da mun kare wannan shirin ga kagan sun zo kasa suna son su convince na, "Ah, Brother Fuad, ana ji ka ce kaza, ai da na son ce in gaya maka kaza ne, amma na kira no shi aka gama shirin." Eh.
Gaskiya.
Ina kira no.
Suna nan su ɗaya yanzu.
Ina kira no shaka wanga, ina kira shaka yi kaza. Baka da evidence. To duk lokacin da aka faɗi magana kan game da wani kan ne ba irin magana hakan gawo, akwai wani magana da kake ka yi ce kila kila, amma inda maganan da yake ya kai irin wannan level shi ne ya zama wato madara kenan. In aka zube, in ya zube baya me baya kwasa, ko ba haka ba?
Na'am, gaskiya. Wannan gaskiya ne, Brother Fuad. Ba ai ka san su ni abin da na fahimta shine na ce duk wannan majority wanda za ga suna yaɗa wannan al'amari din, za ka duba fa dama tuntuni ba wai masoyan shi wato Sheikh Taufik ba ne. Dama masu neman menene aibu ne. To kaga duk mai neman aibun ka kuma in yana jin wani abu da zai bakanta ka, to shine zaka ga na gaba gaba wajen yada wannan al'amari din. Dama tuntuna akwai wani gaba a ƙasa, kuma kaga abin da bai kamata mu dinga yi ba kenan. Ka ajiye personal abun ku da mutum, in gaskiya zo kawai ka faɗe ta, ko da kuwa a kan masoyinka ne ko a kan makiyinka. Wannan shine adalci. To amma mu ba ma haka gaskiya. Kana jin wai wai ai kuwa da Umar yayi kaza, A dama zai rina wannan kan, ai zai yi fiye da haka ma. Ba fa ka ji ba fa kawai din baka son shi sai ka ce a zai yi fiye da haka, ko kuma a wannan ba zai yi ba. To ka gani, mu mun ginu kawai a game da abin da zuciyarmu take raya mana ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma wannan elementin nan makaryata ne, mayaudara ne, kuma suna so a san su, suna so su yi suna. That's it. Wannan kuma akwai ababa da yawa duniya da mutane za ku yi, ba irin wannan abin ba. Akwai so many opportunities da yake kaya ka explore, kun explore to make it, not this way. Ba wannan hanyar kazanta ba. Duba, akwai wani issue suna nan an ka kawo inda Sheikh Anas yake da wani negatives da bai ajiye abin ba. In akwai wani legitimate question, mun tambaya kamar na ganga, me yasa kaza kaza kaza? Adalci kenan. Amma ba ku zo ku kundumo wani karya kawai, ku zo ku jibiya.
Gaskiya a kundumo fa babba ma.
Eh, kila maganan nan alif ne, ku kara lam ta menene kai ya sunan ta wancan ta nan ta marbut, eh, su Su sa ciki, kuna wallafo maganganun karya-karya ku kare cikin domin me mutane su kare jin haushin abin, amma ba gaskiya ba ne.
Magana bai inganta. Na'am.
Ba gaskiya ba ne, brother.
Ba ku tare da mutum ko ya ba masa kashin kaji.
Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Namban Ghana ne ko wanda aka ba shi kuɗin nan ke zai kiran nan. Salamu alaikum. Aga wannan kiran ga ya kira bai kai wato one second ba shi yanki. To kagan tarko yayi, in aka kare shi ce ya kira shirin ba doki ba, ka gane? Na kama shi.
To ala cikin wanda aka sa ko kuma wanda aka sa kuɗin a hannun shi ya mika ne zai ba da shaida, muna jira dai mu.
Nake ga maka games in shi play yanzu ga na kamo shi. In aka kare sai ya ce kaman a ya kira, mu duba ga nan shi nan. Isa irin wannan kira kana kira ne sai ka dibiya domin ka samu hujja dai kaman ka kira.
Eh, ya kira. Eh, dole dai ya kira kan, amma dai sako bai isa ba, amma dai ya kira.
To irin wannan mutanen kuma in za su yi maka irin wannan games, in ya kira, in yana shakka kamar kila kaya ka kira shi back, shi ya kashe waya. Ka gani? Ko da za ku biyo shi ne.
Na fahimta.
Ya kashe waya. Ka gane ko?
Ya kashe waya. Kaga ba inda za a same shi.
Brother Ibrahim, na son kana kusa, duba muna commenting nan. Mu duba abin da masu wato salado suke fadiwa. Eh, duba commenting nan.
To dai iya yiwuwa ma, Brother Fuad, ko ta comment section inda a samu wanda aka sa kuɗi a hannun shi ya kira bai samu layi ba, hala ko ya dropping.
Ba za mu yarda ba. Ba za mu yarda ba.
Ba za mu yarda da hujjar rubutu ba, Brother Fuad.
Ai wurin commenting nan wato akwai su Fir'auna, akwai su Sayyidina Abubakar, akwai su Sayyidina Umar, akwai su Sayyidina Ali, akwai su Abu Lahab, an hadu kowane wuri. Ya zaman ne ba mu gane wai.
To, Brother Fuad, karka hada ni karanta comment ɗin nan. Wallahi ka bani dariya sosai, wato ka ce akwai kowa da kowa.
Kowane wurin commenting nan. Kuma abin da ke da asali Kafin ka karanta commenting, abin da ke da asali wurin yan barin commenting Facebook shine Abu Lahabu bai zuwa da suna Abu Lahabu, shi ya zo da suna Abubakar.
kuma da Pedro.
Ka gane ko?
Wallahi haka ne.
Fir'auna kuma shi ya zo da suna wasu na shi Musa. Suna Sake wani sai suna Abubuwa ba Haka suke yi.
Musa. Ya zo da Musa. Wallahi haka.
Bismillah, muna jin ka. Ya tan kaga wani commenting banza, Fir'auna ne da Abu Lahab ne. Muna ji.
To Allah kada ya haɗa mu da na Fir'auna da na Abu Lahab. Allah haɗa mu da na. Pedro on them ya ce there is no cash of Bawumia giving such a huge amount to Sheikh Anas life. To wannan dai ya ce babu gaskiya kenan shi ma. Sai Khalid bin Lukman ya ce, "I'm waiting for it too To, shi ma yana da jira. Said Yusuf, please invite me, please. To ai Said, akwai number waya da ake ɗauka a kira in kana da evidence. To, Brother Fuad, ga wani fa.
Zai zo kare ce in ba domin bai da namba ba da ya kira yayi muna kaza, yayi kaza. Malam Said, tashi, tashi, mun kama ka.
Ka je website na Kibla FM, www.kiblafm.com, akwai number kira na WhatsApp. In ka kira yanzu ma.
Ce tashi, mun kama shi kawai.
Ok, tashi mun kama ka. Fauziya Amatullah Ahmad ta ce, to ta yi Fatima Yusuf, he fled to give 1 billion cedis, not 5,000 US dollars. If that's the video you are referring to them, don't bother tagging me 'cause I have seen it already. To wannan Fauziya tana yi da wata 'yar uwanta kenan ko Fauziya ta yi reply ne ma wani Haruna Ibrahim Ladan. Sheikh Anas has so many mahasada and so many mahasada and so many masoya. So let them say anything about him. God know the best. Sai
Pedro, wannan kafin ka ci gaba, shi Sa'idin da wai alkhairi ne ke zai faɗi irin aikin kirkin Sheikh Anas. Na'am.
Okay, na'am, okay. Okay, yes, haka ya rubuto. Said Yusuf ya ce, "No, you are wrong. I wanted to hear," wato mun ga wannan sako nashi. To, Brother Fuad, wayannan sakonnin da suke daga wuri na kenan. Khalid bin Lukman, I'm waiting for it too. Sakonnin dai da yanzu suke ta wuri na kenan. Ban sani ba ko ta wurin ka akwai wasu kuma saƙonni ɗin wanda suka shigo ta ɓangaren.
Kan WhatsApp nan an rubuto comment nan, Isa Hassan. Isa Hassan daga Ghana ya ce wai Sheikh Anas shi kuma gaban yadda ka faɗi wai yana da makiya da yawa, amma bai buƙata wannan kuɗin ya ci. To ka gani.
Fatima Yusuf ta ce, "Mr. Fuad, there is video that Bawumia was saying you give the money to us." To wannan tambaya ta yi kenan ko kuma tana so ta kawo bidiyo din ne, Fatima Yusuf?
A ai sai ta kira. Ta zo ta yi mu Ta kira.
Ta kira. Fatima Yusuf kuma ga Fauziya ta mata raddi. Fatima ta yi.
Wannan Fatima Yusuf, in ba ta kira mun ji muryanta ba, ba mu gane ko Fatima ne ko dai
ko Tukur ne.
Ko sani ba. Ba mu sani ba ba. Sai da kira mun ji muryar mun tabbatar, in ba haka ba dai.
Gaskiya.
Ban karɓi wai
Da ita da Amatullah, Fauziyan nan, Fauziya ma dai ga sunan dai. Kaga duk dai ba mu tabbatar Fauziyan ne ko kuma Faizu ne ba, duka dai ga sunan dai.
Fauziya ne ko dai, domin kaga suna sai da ta kira mun ji Fatima nan wanda ta ce wai akwai video, akwai kaza da so, in ba ta kira mun ji muryan ba mun tabbatar ba. Kila Ummu Jamil ne, ba mu sani ba.
Eh to, da dai kasancewa Ummu Jamil ne, haka ne.
Ta kira ta zo ta yi magana mu tabbatar, in ya kai kuma yi mubahala ne Ka gani?
Sai a tabbatar. Ya sai mubahala abu na ai filin ko na tuba ne ai ya yi mubahala. Duk wanda ya ce akwai ya kawo hujja.
Ya kawo hujja.
A bayyane kuma hujja albayyana a bayyane ba a rufe ba.
Mutane mu Ghana, Nigeria, Niger dai, Africa dai gaba dai sha ce maka akwai akwai, an ji mana kawo wata ɗaya baka gan shi, ƙarya.
Ba ka gan shi ba.
Baka gan shi.
Babu, babu.
In ya kuma in kai daɗin kai, in ya ganka daga baya ce wani abokin shi ne, amma wai ya goge, ya goge kan wayan shi.
Eh, ya goge. Haka zai ce ma ko ya yi corrupt, ko dai ce ma file din ya yi corrupt.
To yanzu ita wanda ta ce wai sunanta Fatiman, in dai wuri ta ce maka da ta ji an goge, an ce an goge. Ka gani? Shi sa abin da ke cikin ne muna gaya mata ta ji tsoron Allah, in dai ba ta da evidence nan, ka ta sa kanta cikin laifin nan. In dai gaskiya Fatima ne, ba mu sani ba, in dai Fatima ne, domin ina shakka Ina shakka ko Fatima ne. Ka gane? Sa'an nan kuma
To, Brother Ford, ga wani sako fa, duk da dai bai kira ba, wannan Pedro wai ya ce shi Bawumia ne ya yi alkawari wa Sheikh Anas ta waya. To, kaga wannan sako din dai ko, Brother Ford?
To, Brother Ibrahim, wannan ban ji ba. In akwai firan da suka yi da Sheikh Anas ta waya, shin Sheikh Anas ya record ya ba su, ko dai Vice President Mahmud Bawumia ya record ya ba su?
Wai Sheikh Anas ne ya fito public, yashin da ya rubuta ya faɗa.
To, yanzu in dai Sheikh Anas ya rubuta publicly kaman Vice President ya ce ya ba shi wannan kuɗi, daga ina ya rubuta? Don ya kamata a tabbatar an yi.
A ko ina audio din da Anas din, Sheikh Anas din ya faɗa, he kawo audio din mu ji. Eh.
Eh. Gashi in ji wani wai ya kamata da mu yi bincike sannan mu yi magana publicly. Wato kai dan wan da kai wannan magana, in dai ka kasance kana da confidence cikin magananka, ka yarda da kanka, she ka kira yanzu.
Ya kira, ya kira, ya kira, ya kira.
Inda ka kana ga mu wani magana, mu gaggawa wani magana ne, kai da kake gan kamar abin nan gaskiya an yi shi yanda aka faɗi, she ka kira Cable FM nan mu jijjiga ka kowai gani.
Wannan haka yake. Kuma ya zo mana da recording na shi Sheikh Anas ɗin, sai mu ji yana faɗan cewa ga shi inda ya shi vice president ya masa alkawari ko kuma ya ba shi da kuɗi.
To, mutum in ka ce wai wani ya pledge, wannan kuma ko da ma an pledge, pledging bai nuna kamar an aikata. Eh? In na ce Brother Ibrahim, in na ce Brother Ibrahim, next week zan bara ka maka naman kaza ka ci, kuma an kawo uku, ka ci wato biyu, ka duki ɗaya ka ba Mubarak. To kaga in ranar ya kai, mutanen Afirka kenan, in ranar ya kai, in Mubarak bai gan nashin kazan ba, bai tuntuba na ko na aika fawo, shi ya fito ya ce kai Brother Ibrahim, an baka naman kaza ka kami shi ka cinye.
Eh, na cinye.
Ka gani?
Na cinye. Kuma ba haka ya dace ba, ba haka ba ne. It's on the process.
Yanda mutane mu suke yawo kenan, ko da ma an yi pledge, pledge daban, ka sata kuɗin daban.
Daban, gaskiya ne, gaskiya ne.
Common sense. Number mu na kan Facebook page mu, number Qibla FM yana wurin nan. Shi yasa wani magana suke cewa wai wani number zan kira. Number na wurin nan.
Number yana kan website, ka hau ka kira. Ka kira, ka kira, yanzu za a ɗauki waya, ka zo da hujjoji. Sai dai kar ka zo gaya. Ka zo da hujja. Ka zo gaya da ka taka kaya.
Ka taka kan Facebook page Qibla FM ma ko number muri. Akwai shuri. Shi yasa wannan, dan wannan na ce mun blocking shi fawo.
Da mu blog naka wannan Lari, akwai rashin tarbiya a maganan ka. Ya kamata ka yi tarbiya, an ce ga inda za ka je ka ɗauki numba ka kira, kuma kana ta rubutun abin da ka ga dama. Ka yi ɗaya, ka yi biyu, wannan akwai raini a cikin maganan ka. Lari Bini Chambers, za mu yi blog naka mun bara ka kira numba ba.
An ce ka kira ka zo ka tabbatar da kai naka gaskiyan a auna, ba ka yi ba, kana kuma maganan rubutun wauta wauta. Ka gani irin problem mutane. In ka ce kana da wani abu, she ka kawo. In ka ce an pledge, yanzu suna sake magana nawo, wai an pledge, an yi alkawali. Alkawali an cika, ina hujjan ka an cika?
To ka gani, ina an cika?
Ka gani da
suke kuma an yi alkawari an cika. Mu ai hujja da din an yi alkawari ai ba shine tabbacin an cika alkawarin ba.
Ka gani Da wutan Fuad Umar ya fara cin su suna masa yanzu alkawali aka yi.
ba shine ba.
Alkawali.
Ok, to ka gaskiya ya fara fitowa.
An yi alkawali da kuka zo ka ci an ci kuɗi. Karaji.
To ka gani, ya yi promise.
Kuka zo ka ce an ci kuɗi. Bi ma'ana kuma kuna sake maganan ku ba gaskiya ke nan.
To kaga ga abin da Love Malik ma ya rubuta, ya ce an yi alkawari amma ba su san cewa an tura kuɗi ko ba tura ba. To ka gani.
Ka gani inda magana yake. Ko an yi alkawari.
Magana ya fito.
Sai ka ce wai alkawali daban, an cika alkawalin kuma daban. In ka ce an cika, kawo evidence nan na yake. Ba ku da shi.
Kun zo kuna maganganu, ku bi nan, ku bi nan. To mu gaskiya muke neman, hujja muke neman. Yasa yanzu kun zo kun ce wai an yi alkawali ne kamar an bayar kuɗi, kun sake maganan ku. Ashe la ilaha illallah.
Sun sun sake. Kuma alkawari zai iya ɗaukan shekara guda, zai iya ɗaukan shekara 2, zai iya ɗaukan sati, zai iya ɗaukan wata ɗaya.
Ba yi ma ba.
Zai iya ɗauki ba a yi ba sosai ma.
Kai, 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 kai.
Gaskiya, Brother Fuad, wayannan mutane suna wato
Sha wani.
Na to ya kamata ya zamto kuna da tabbaci al'amari kafin ka fito ka yada. Din an ce abu za a yi, ba shine ya tabbatar da an yi abun ba. Ya zamto kana da tabbacin cewa an yi din kafin nan ya zamto ka faɗa. Na.
Bari mu, can you post the number, the calling number? Bari a sa musu na ban so, ni na son in jijjiga wani ne. Ina son jijjiga wani ne. Ka gani, jijjigawa mai tsanani ko waje na jijjiga mai shi, domin wannan magana suke cewa ba su san nan ba, na kaman anya ne da ake nema gudu. Anya ne.
Ya gudu, bari a sa musu namba ɗin.
Gashi mun sa muku namban Qibla FM yanzu nan. Ga namban mu wurin. Gashi nan kuma pin it up. An pin kuma namban nan. An pin namban nan, kai da kace wai baka da namba, baka kaza, kana pretend kamar baka namba. Gashi nan nan yanzu an manda muku.
Ɗauka ka kira number, ka kira WhatsApp call ko direct call ka kira.
Ka kira.
Ana jiran ka.
In ka kira, ka zo a buga. Kuma kar ka zo gaya, Qibla FM ba a zuwa gaya. Qibla FM ba a kira gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shigowa sai an sa takalmin ƙarfe. In ba haka ba, kaya ya sauke ka.
Duk da ka sa takalmin karfen ma kuma ka dinga duba inda za ka taka. Duk da takalmin ma kar ka taka ko ina.
banda Akwai wasu rami ramin da zaka ka faɗi cikin ramin da kuma.
Eh, akwai rami, akwai rami mai laka. In ka kama ka sa takalmin ƙarfe, in ka shiga rami mai laka.
Ga wani kira da Salamu alaikum.
kama ka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dan wa.
Professor Fuad Abbas ke magana daga nan Jamus.
Malam Abbas, muna maka fata alkhairi, ya kake, ya iyali?
Ina maka fata alkhairi kai ma, alhamdulillah suna nan lafiya, ya naka iyali?
Mu ma muna nan lafiya kalau.
Malam Abba kuma yake duk kuna
Yana lafiya, yana lafiya, alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah.
Brother Ibrahim na tare da mu, yana jin
Wannan jawabi da ba mutum sai ka zo ka karanta Alkur'ani shine kawai yake zama wa'azi ba.
Masha Allah, na gode, ina
Wannan ma maganganun ku da kuke wa'azi ne a gare mu mu duka.
Masha Allah.
Kuma ya kamata mutum ka kula, ba wai don baka kana kin mutum, don kana kin mutum sai ka riƙa masa sharri ba. Ni ga a gani na, in kana kin mutum ma, yi ƙoƙari ka nemi alherin sa ka riƙa yadawa don ka samu lada. Kar ka bari makiyinka ya ci riba a kanka. Wallahi duk abin da mutum kake faɗa kan wani, wallahi in bai yafe ma ba, gobe kiyama wallahi kun tsaya muku hisabi a kai. To me amfanin zaka zo wai malami, mutum malami kullum shi kuma malumma kawai mutane suke tashi kewa malumma sharri, ba ku da wani abu sai dai kawai ku sa malumma ido. Babu wani wanda zai kawo wani hujja ya ce gashi gashi gashi, duk faɗe faɗe suke, duk yaɗa jita jita ne kawai suke, duk ƙarya suke da makiya. Kuma wallahi su yi hankali, mutum duk wanda ya kasan kana kinsa, wallahi ka yi ƙoƙari idan ka ji wani magana, in ma ka yada alheri a game da shi ko ka kame bakin ka kai shiru, don akwai hisabi. Wallahi dukkan mu za mu mutu, dukkan mu
Maganan da suke yi hankali bai ɗauka. Don wa kamar da na yi magana, na faɗi ababa guda guda biyar. Na ce farko, a kawo inda Mahamudu Bawumia da bakin shi ya faɗi, either video ne ko audio, ya ce ya ba Sheikh Anas wannan adadin kuɗin ya je jinyar na kuma ya ci, a kawo. Na biyu, in suka ce ba wannan, su kawo checking da ya bayar, kafin checking da Mahamudu Bawumia ya sign ya ba Sheikh Anas ya je cash, su kawo. In suka ce ba su da wannan, su kawo kafin statement, direct deposit, kuɗin da Mahamudu Bawumia ya fita da shi cikin accountin shi ya je cikin accountin Sheikh Anas Tawfik, su kawo. In ba su da wannan, su kawo audio ko video inda shi Sheikh Anas Tawfik ya ce Mahamudu Bawumia ya ba shi wannan kuɗin kuma ya je ya ci kuɗin, ko ya ba shi kuɗin ya karɓi ya aji ina nun shi, su kawo. In ba su da wannan kuma, su je su kawo inda in sun ce an ba wani ne, she mai sheje ba Sheikh Anas Tawfik, To kawo mai shin kan video, mai shi ya zo ce an ba shi kuɗi $150,000 ko $50,000, ya je ya ba Sheikh Anas kuma bai yi aikin jinyan da shi ba. An ba wanga ababen ga duka wasan yara ne.
Wannan abubuwa sharri da ka kawo, duk wannan abu da ka kawo, wallahi in za mu zauna daga nan har shekara ɗaya ba wanda zai fito da wani abu haka. Duk ƙarya suke.
Kaga azalumai. Kaga azalumai.
Duk mutane ne azzalumai kuma ba su san mutuncin kansu ba. Mutumin da ka san mutuncin kanka ya kamata ka kare kanka daga shiga wuta. Kar ka ɗauki maganan wai don makiyinka ka je kai ta yaɗawa don ka cutar da shi.
Ba su da serious.
Wallahi ko kafiri.
Ba su da serious.
Kafiri mai adalci ma wallahi baya cutar da makiyin shi. Wallahi baya cutar da makiyin shi. Mutane mu gane mu fa.
Kafin Kafin mu zo Kafin mu zo mu yi wannan shirin ga Kafin mu zo mu yi wannan shirin ga, akwai wani da ya kira da safin nan, wani danwa da ya kira ya ce wai ga abin da ya ji Sheikh Anas ya yi.
Duniyar nan mun riga mun yi nisa mu. Mun riga mun yi nisa. Na'am.
Ya kafin ya fari she na ce mishi ni na ji. She ce mini to inda na ji ne me yasa bai yi magana kai ba?
Ba kai magana ba, ka ji ko?
She na ce mishi kamar wannan maganan nan jita-jita ne, ba hujja kan maganan nan sam, amma ko da na yi magana zan zuba muku wuta ne, kamar ku ba ku da gaskiya. Sai na ce mishi tun da ya zo ya yi wannan tambaya ya zo da safin nan, to zan pushi magana ma gaba ɗaya domin da ina jira kadan ne. Sai na fito kuma abin da na fito na faɗi wanga shi na faɗi, nake tambayan shi wannan dan wanmu kamar wanda ya zo faɗi maka ina ka ji, wai wani ya faɗi. Sai na ce wannan wanin nan makaryaci ne.
Shi ma wani ya faɗi mai, shi ma zai ce wani, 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 haka wani, wani zai ta tafiya.
A'a. Na ce makaryaci ne. Ce ina gan kamar ta kaka. Na ce wanda ya faɗi maka magana bai baka hujja ba, ya maka karya in magana ya kasance ba gaskiya ba ne. Sai ta kai yanzu ga ka doki karya ko kuma da ka yada. Ya kamata ka koma wurin nan ka tambaye mai shin ina inda babu ya ce ya ba da kuɗi, ina checking da ya ce ya bayar, ina depositing da ya sa ma Sheikh Anas, ina wannan inda Sheikh Anas ya ce an ba shi kuɗi. In babu wa'an gaba ban ga duka ya yi wasa da hankalinka. Shi sa kaka zama weak haka ne. Shi da kanshi ke gane kamar maganan gaskiya ne. Ya ce duk inda ya ji maganan duka wa'an ga ababa biyar na faɗi, wallahi ba ɗaya ko ɗayan da aka ita ba gani an kawo ko babu.
To ka gani ko?
Sai na ce mishi to shi ya saki.
Babu ne, Babu ne.
Shi yanzu ya janye da wannan maganan nan yayin kamar kai aka kawai.
Da akwai wani abu haka, kaga yadda suke yada, da ko wani abu haka da yanzu ka riga ka gan shi on air.
Gaskiya ne.
In voice ne.
Gaskiya ne.
Kuma wani abu ne on paper, duk wallahi da sun kawo.
Da ya fito. Ba su da shi.
Rashin babu kawai su iyakacin abin da suke so ne su zubo wa mutum mutunci haka kawai.
Duba, duba Sheikh Anas, Sheikh Anas, Sheikh Anas ba masu yi bane.
Kuma wallahi tallahi mu kiyayi duniyar nan. Wallahi.
Inda ya yi wani abun da ya kamata a bada ra'ayin gaskiya kan wannan abin kuma An yi, amma babu ka je ka kirkiro karya da shari ka zo ka jefa mishi kawai wai domin dai ku dai kuna neman a zuwa ku, kuna neman suna, kuna neman a ce kun kawo wani magana.
Za a yi. Kirkiro wani abu. Abubuwan duka ni wannan abubuwan duka da suke yadawa ke yada, wallahi ni bana aiki da shi, wani lokaci ma bana ma sauraro saboda na gan nake ba wani abun da zai amfanar da ni.
Kai. Bai da wani amfani.
Zauna ina jin labarin ana ɓata wani, ina zaune ina ji me zai kara min a rayuwa?
Bai da wani amfani. Bai da wani amfani ko kadan ba, bai da wani amfani. Allah sa mu gane. Dan wa mun gode ƙwarai, dan wa daga Germany.
Wannan station naka, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi.
Thank you, thank you so much. Amin ya Rab.
Nagode,
Mun gode. To kaga brother Ibrahim Adili da yake nan daga Germany. Adili.
Eh, adali da ya zo gaskiya.
Wai wannan ababen da na ce a kawo ne, wai ko ɗaya ko da shekara 1000 ne ba za ya kawo ba. Ka gani?
Ba wanda zai kawo.
Ga wani kira na salamu alaikum.
Gaskiya ne, Babu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan ka dan wa?
Barka da yau.
Barka ka dai dan wa, ya sunan ka daga na kira? Na'am?
Sunana Abdul Fattah, na kira da Belgium.
Abdul Fattah daga Belgium, welcome, yi magana on Qibla FM.
Mr. Fuad, na kiran ce Allah ya sama albarka ne.
Amin, amin ya Allah. Amin.
Wallahi akwai wani lokacin da ka samu saɓani da wasu malamai suke cewa Allah ya yi Fuad kaza, Allah ya yi Fuad kaza.
No.
Abin yana cin rai na so da ina so wayannan malamai, amma shi na kama baki na kawai. Yace don ban san ƙarshen shi ba. Ni ba zan ce komai ba. Amma wallahi yau wannan program da adalci da kai da Dr. Idris da abin da ya faru tsakaninka da Sheikh Anas da yau kake wannan adalci, Allah saka ma da albarka.
Amin, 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 amin. Mun gode.
Allah kiyaye gabanka.
Amin ya Allah.
Mun gode dan uwa.
Abin da nake da shi in gaya ma kenan.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Masha Allah, ga wani kira kuma nan ganga. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Namban United States ne, amma mai shi ya shiru. Fargaba ne ko dai menene? Ya suna dan uwa, daga ina ke kira? A'a. Daga ina, Malam Nasir, daga ina? Daga New York, muryanka na nisa, malam, to amma mun yi manage.
Kuna ji na yanzu?
Yanzu muna jin ka much better. Go ahead, Malam Nazir.
Okay, da farko dai ina gaida, you know, other caller nan da ke kan other line.
Eh, Brother Ibrahim, Brother Ibrahim.
Ina godiya, ina godiya.
Ina gaida shi ƙwarai. To, abin da ke cikin ne, jama'a nake roka, don bloggers ne, wane ne ne o. In abu ya zo mutum a ji tsoron Allah, a yi adalci, kar ka duba kiyayyanka da mutum.
Gaskiya ne.
Abu ya zo ba ka yin gaskiya. Da farko, ka duba bloggers nan dai da dan ci mutanen da suka ɗauki wanga magana suka aza. Almost like kana samun conflicting amount da aka ce an bayar. Wani ya ce ma 1 billion, wani ya ce ma $50,000.
A'a. Ba ka ga na rubuta ghost ba, ghost cash ba. Kudin fatalwa ne.
Exactly. Sannan Bawumian da yake ce mutane su san between pledge da ko an ba da kuɗin rana, an ba da cash ne.
Different.
Ko an bayar ba
Akwai difference.
Ne, akwai difference. Wa ya gan an ba da kuɗin? Domin na ta akwai wani malami daga Kumasi, a wani cikin Ramadan, zai close Ramadan, kamar Malam Orlando ne ko mene, I stand to be corrected. Wai da Bawumia ya zo wurin kuɗi ya yi ko ya pledge 50, 500 million. To shi wannan malami ya fito, kamar DC ke nake cewa in yau Bawumia zai kawo kuɗin, shi ne bisa bana har yanzu shi bai ga wannan kuɗi ba. So it could be ya zo ya pledge ne, amma ba kuɗin bai shiga hannun ba.
Exactly. Yana faruwa kenan.
Shine evidence da mutane kaga sun zo su yi kara-kara suna nuna kiyayyen su karara, amma ba su kawo evidence da ke gwadawa an ba da wannan kuɗi. Dan wana kenan. Mutane su ji tsoron Allah.
Bai da kyau.
Wallahi su ji
Haka bai da kyau, bai yi ba. Bai yi ba.
Bai yi ba.
Bai yi ba.
Allah gyara.
Ni ina so mutum zaka disagree da mutum, ka yi shi kan wani abu da yake, you know, gashi nan. Wani abu da yake gashi nan ya deserve ka faɗi wani abu. Amma ba wai za ka je ka kirkiro wani abu hakan ga wild abu haka. Yanzu kun da na zuba musu wuta sun maso yanzu wai ba sata yi, bai ci kuɗin ba, amma wai an pledge ne. Kaga magana na sakewa.
Haka ne ai. This shows how weak minded they are. Ba wai kaman Fuad na kada so gaban.
A gaskiya ne, gaskiya ne.
Program na ka san abin da kake yi.
Ba shakka.
Ka san abin da kake yi. Wallahi.
Ba shakka.
Kun zo kawai kuna aje program, you know, kuna jahilcar da mutane da sauransu.
Kai, Allah saka maka da alheri dan uwa. Mun gode ƙwarai da kiranka. Kaga Brother Ibrahim, sun sake magana yanzu. Wai pledge. Wai pledge. Pledge, in aka pledge wani abu, is it equal to an sata kuɗi ko an ci kuɗi?
A'a.
Mutanen ga, salamu alaikum.
Ba ɗaya ba ne.
Ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum. Wani namba daga Ghana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa, fata alheri, ya sunanka?
Sunana Love Malik, ina magana daga Dubai.
Eh, soyayya. Eh, sunanka ma'anan shi soyayya, za kai baka son sha'anin kiyayya kenan. Kwanci hankali, soyayya. Yayi haka, yayi daidai.
Kaga mu yi ma juna adalci kan maganar Anas ko?
Na'am, na'am.
Ranar Juma'a ne shi Vice President ya zo yi sallah Darul Hadis.
Na'am.
Shi Anas ya yi hutuba, ya yi batun Saman. Shi ya taba zuciyan Vice President. Isa da aka kare sallah, shi ya yi alkawali ya ba Anas kuɗi kan Saman 1 billion, that is old Ghana cedis, 500, 1 million, 1 billion kenan, ka understand? New currency mun ga, that is 100,000 Ghana cedis.
Muna ji.
To, bayan ba na Sam'an wannan 1 billion na, shi ya alkawali ya ba Darul Hadis 500 million, that is 500,000 Ghana cedis current currency mun ga.
Na'am.
Tun da ya yi wannan alkawali ya fita har yau, ba wanda ke da proof Anas ya samu kuɗin ko bai samu ba.
Na'am.
To, haka nan muke ciki har yau. Inda ya kai cikin Idi, matan vice president ta yi alkawali ta ba da kaya. Inda ta bayar kayan, ai ya faɗi kan
Ya za faɗi kama, na'am, kaman bayar.
To, yanzu dai kun ce ya ci kuɗin Sam'an, wani family member shi ya ce muku kaman Anas ya ce ya samu kuɗin, ya ci kuɗin Sam'an, ko dai waye zai gaya musu kaman ya ci kuɗin Sam'an nan?
Duba, abin da ke cikin ne ba, suna son su bata. To land, land, land sannan magana. Na'am.
Kaga Sam'anin nan da almajirin Darul Hadis ne. Inda yake ciwo yake kwance, Anas na sabila, yana tanya, yana tanya, yana sabila da inda kuɗi yake fitowa, ba wanda ya san inda Anas ke samun kuɗi ke mai jinya. Anas bai kai shi ya ba family shi ba, ya ajiye shi ana mai jinya. Wani ne da ada sun kai shi su ba family shi ai.
Gaskiya ne.
To amma an ajiye shi Darul Hadis ana fama mai jinya har yau ni da kai ke maganan ga. Shi vice president ya kuma yi alkawari in dai ya samu ƙarfi ya fita da Sam'an garin. Yanzu haka mu duka ba mu sani ba. Vice president yaushe zai kawo kuɗin ko yaushe zai kawo kuɗin, mu duka ba mu sani ba. Kuma mu duka mun san halin vice president mun nan. Ba mu ce mugu ne, ba mu ce mutum kaza ne. Amma yana yi alkawali bai cika.
Kaga yanzu ba kaman vice president haka, shawaran ne kar ya bari a doki sunan shi a bata wani malami da shi. Ka gane ko?
Yanzu haka war haka ma shi bai ji abin da ke tafiyan gaba.
Ni na san ba shi bai ba da izini ba. Abin da nake fadiwa, ina son ka ji ni da kyau. Shi ba kan da za a yi ba da dama zuwa yi ma Sheikh Anas wannan sharri. Amma ya kamata yanzu tun da maganan ya yawo, vice president ya yi ƙoƙari ya release wani statement office shi. Ka gane?
Family Sam'an ma ya kamata su release statement.
Domin yadda suke yin ga, in suka yi shuru, kaman sun na an duba su kaman shi wanda bai da lafiya.
Ya kamata su release statement.
Shi wanda bai da lafiyan jini danwa, wanda bai da lafiyan nan, in ba su yi magana ba su kuma, shi aka ci gaba ana ta yada irin wannan abin kai Sheikh Anas, za a yi zata kaman su su niyya ne su zo su yawo da shi a bata sunan shi. Ka gane ko?
Haka su, Suke, ba yau suka fara ba.
shi ne. Ya kamata su yi careful, su kuma su fito su distance kansu from wannan, domin anyan da aka bi da maganan nan, yanzu ana dawowa ana cewa kaman wai alkawali ne. To yanzu shi da kanshi, na, go ahead.
Ka san tsakani da Allah, Ghana ba mu son gaskiya. Kuma ba mu son gaskiya bar mu da musulmai da arna da kowa da kowa muke gajiya garin mun nan. Kaga vice president ya yi alkawali, inda ya yi alkawali shi da kanshi ya faɗi da bakin shi, har yau ga in dai Anas bai ce an ba shi kuɗin ko dai kuɗin ya zo kuma bai zo ya yi godiya kan kuɗi ba, ni da kai duka mun san in aka ba Anas kuɗi yana zuwa ya yi godiya in dai kuɗin na da nauyi, ko ba haka ba? To tun da dai bai zo ya yi godiya ba, tankan kuɗin bai shigo ba kenan, ko ba haka ba? Ku bar mu koma baya mu duba adadin manyan kuɗin da aka ba Anas duka ya yi godiya kan mimbari. In dai ya shiga hannun shi yana zuwa ya yi godiya. Mun san bawan Allah da ya ba Anas kuɗi, ya ce ga kuɗin a yi kaza, ga kuɗin ga kai kuma ka sa aljihunka. Anas ya ce mai, a'a, ni ina ci ina koshi yana isana. Me yasa dan doki kuɗin da dan yi sabila kuma in sa aljihuna?
Allah akbar.
Ka gani ko? Kaga mutane muna nan muna neman hanyar da za mu samu bloggers, a samu followers, shi muna neman mu tujara malamai. Kaga batun Dr. Idris ya zo, haka no wasu suka kama. Kuma ba su san bisa ba, ba su san kasa ba, su bin karatun shi ma. Amma karatun nan wurin 3 minutes da ya magana nan da wani ya jin nan, ya zage da Dr. Idris, har yau yana zagin Dr. Idris. Amma ba laifin su ba ne, laifin munafukan malaman sunnan da ke tafiya suke cewa muna da'awan sunna, muna da'awan sunna nan ne. Ka gani ko? Inda Anas ke fi sabilillah batun Sam'an, muna da chief imam Ghana. In dai chief imam nan na tsaye kan musulmai duka, inda ake batun Sam'an, Sam'an musulmi ne, nawa chief imam ya baya ciki?
A dan wa, yi hankuri, ba mu zo mu compare contribution maluma ba.
Muna compare, ina so mutane su koma ba
wannan janye, janye, unrelated, unrelated, unrelated. Wannan magana kan unrelated, janye, ba shi ne ban janye ba.
Na janye magana.
Aha, ci gaba.
Na janye magana. Amma muna so su gane kamar mu bar maganar da ba mu da evidence. Mu duka mun mutu wata rana.
Wannan gaskiya ne.
Wata rana mun mutu kuma an tambaye mu abin da muka faɗi on social media, abin da muka type, abin da muka bar shi duka recording na nan.
Ya Allah.
Ka gani ko? Amma mutane sun manta da mun mutu, sun manta da abin duniya, suna nan suna zagin waɗanda bai kamata su zagi ba.
Bai dace ba, bai yi ba, wallahi bai yi ba.
Ka gani?
Bai yi ba, bai yi ba.
Ka ga dan yi batun ka, ya kamata ina da evidence, in na faɗi shin dibiya evidence, shi mutane su zo su ga evidence. To shi wanda ya kawo wanga topic har yau bai da evidence kaman Malam Anas ya ci kuɗin Sama'an.
Allah, ba abin ba mamaki. Kaga wani abu na nan, bari in ba ku wani tip, zan ba ku wani tip. Kana ji, in za ka yi magana ko in za ku yi magana, shi baka da tabbas 100%, yi magana nan budadden magana, budaddiyar magana. Ka gane ko? Kaka yi shi ka zero in on one person ko ka fada sunan wani. Da ka yi wannan nan, dole ne sai ka kawo hujjojin nan. Kesa duk lokacin da baka da irin wannan maganan nan, yi shi open, kaka dibiya sunan wani. Zukanci ke sa wasu ke wannan abin. Su koya abin da mun ba su tip.
Hasada ne, ba zukanci ba ne, hasada ne. Hasada ne. Hasada da
Kasa, a'a, a'a. Ka san zukanci ya hadu da hasada shi zama maita. Ka gani? Shi zama maita, yasa
yan Ghana mun gaji bayan rasuwar Malam Anas, mun wish Allah ya ba mu malami kamar Malam Anas, ba mu kara samu. Ba mu kara samu bayan rasuwar shi. In ba mu appreciate Anas da abin. Duba, in ka je ka samu nan.
Na'am, dan wa. To, mun gode maka da contribution. Allah saka da alheri. Bari mu doko wani kuma, mu ji wani kuma daban. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum. Mr. Fuad, ina call daga Italy.
Daga Italy, ya sunanka?
Sunana Ibrahim.
To, go ahead, dan wa.
Mr. Fuad, first time na ce call bisan abin ganka.
Kibla FM, na'am.
Ina ji Kibla FM, ina jin ka kullum, kullum na jin ka ma ban call. Wallahi ban taba na, ina iya call amma ban taba na call ba. Amma program ga abin ga, program mai abin ga ne. Dan faɗi ma masu saurara cikin wanga Kibla FM su ji, wallahi ba kuɗin da zai shiga cikin hannu Malam Anas, Anas ya ci kuɗi. Wallahi Malam Anas bai cin kuɗi, kuɗi 1 billion bai ci, me zai mai? Me zai mai? Wallahi mutane magana da su yi na duka, wallahi ba gaskiya ciki.
Ga wani bawan Allah ya rubuta. Wai ba farko ke ga the vice president ke promise abu the nation ba, ya sha promise. Bi ma'ana yana yi promise amma yana jinkiri. Ka gane?
Bai cika ba.
To, kaga,
gaskiya ne.
Ko jinkiri.
To, kaga shi Sheikh Anas, in dai haka ne Sheikh Anas wato ya rufa ma mutum asiri. Ka gane ko? Domin shi ko da an yi jinkiri ma shi bai faɗi ba. Na'am.
Mr. Fuad, problem nan ba. Akwai mutum da ya iya roko, akwai mutum da bai iya roko ba. In ka promise na ka bani kuɗi yau, ni ban bi kan tambayan ka kuɗin nan, na tambaye ka kamar na rokon ka ne. Problem na ce ga o. In ya promise abin ga Sheikh Anas kamar ya ba shi kuɗi. Amma kuɗin bai zo ba. Malam Anas bai tashi ya bin shi kamar ya kuɗin bai zo ba. Ba ni kuɗin, ba ni, wannan roko ne.
A wannan yara kanana su za su yi wannan wabi wanda yake suna jira su ci.
Malam Anas bai yin wannan. In ka ce ka bani, in kuɗin bai zo ba, shi ke ni ban tamban ka.
War suna nan kai musu alkawali ka ba su wani kuɗi. Malam sai su ta kira su ta te.
Malamin na kunya, suna son su sa mai kunya ne. Wallahi bai da kyau.
Bai yi ba.
Su ji tsoron Allah. Wallahi, na gode ƙwarai.
Mun gode maka danwa, danwa, Allah saka da alkhairi. Thank you. Kun gan wato Brother Ibrahim, kana ji, ka gan ko? Ka ga masu kira.
Gaskiya ne.
Ka gan
masu kira duk dai ka gani.
Har da wanda ya ce dai a bashi numban, kaga ya kira, duk gashi dai an faɗi gaskiya. Ba wani wanda ya fito ya faɗi akasin abin da muka ta jaddadawa na game da hujjan nan. Kaga ba wani wanda ya kawo hujja na game da kuɗin nan ya shiga hannun Malam Anas.
Kaga Wasu, Brother Ibrahim, farko an so a yaudare su, yanzu kaga sun dawo kan deep tambayoyin nan, suna ga kan ba hujja, ba evidence, ba kowane abu.
Kaga duk dai. Babu.
Ababa guda guda biyarin nan da muka shimfidan nan, a kawo koda ɗaya ciki, kaga babu. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira? Welcome to Qibla FM. Dan uwa, yi magana, go ahead. Na mun ji, yi magana. Mun gode. Dakta yana da shiri kan Qibla FM yau ƙarfe, wato ƙarfe 4 na yamma agogo na Najeriya. Dakta na tare da mu, insha Allah. Karfe 9, ƙarfe 9,
Yawa, ƙarfe 9 ba?
Eh, ƙarfe 9
na yamma.
Domin in ka zo nan ƙarfe 3, sai dai ka zo, ƙarfe 9 ne. Mun gode maka dan uwa. Insha Allah ƙarfe 9.
A gaishe mun da malam, a gaishe mun da Taufik.
Masha Allah, masha Allah, inda yake duka ina da imani zai amsa gaisuwanka, zai maka fatan alkhairi. Awesome. Brother Ibrahim, kaga inda hankalin mutane ya tafi yanzu, sun gano gaskiya, sun fahimci abin nan, sun gane kamar ba evidence ko ƙwaya ɗaya.
Babu, babu, babu. Babu evidence.
Shi yana Abba, dabara ne.
Kame kame ne kawai.
Kana son ka bata sunan wani ko kana son ka yi haka, sai ka zo ka faɗi wani magana kawai, ka rubuta wani karya wa domin a san ka, kai ma ka yi suna, domin ku yi suna a san ku. That's it. Shi ne abin duka fa. Shi ne abin duka duka kenan.
Shi ne kawai.
In ba ka ba, wannan gaggawan me za ka yi ka zo ka faɗi wani abu hakan ga? Baka da hujja, ba ku da evidence. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Fata alheri dan uwa, ya sunanka?
A wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sunana Shamsuddin daga Kaduna.
Malam Shamsuddin, muna murna jin muryanka.
Ya gida, iyali?
Ya iyali, muna lafiya mu kuma.
Ya iyali, ya al'amura?
Masha Allah.
Ban ma san kuna shiri ba ne, kawai na kira ne dai.
To ba laifi, ba laifi, mun gode ƙwarai. Muna kan shiri ne, mun gode ƙwarai. Mun gode, mun gode. Wonderful brother ne da ke Abuja, Nigeria, Brother Ibrahim. Shi
Mai muna masa fata alkhairi.
Wannan dan uwan ga yana da very kind, ya yi zumunci ƙwarai. Kuma yana ƙoƙarin Check on Qibla FM.
Gaskiya ne.
Muna appreciate wannan zumuncin nan. Za mu ɗauki kira guda kusan biyu mu kara, sannan mu sallama, amma gashi nan comments suna wurin nau duka. Ka gani, dukkan ka duba commenting yanzu, an mutane suna faɗin gaskiya, maganan bai make sense, hankali bai doka, ba gaskiya cikin
An yi alkawari, babu tabbacin an cika alkawari, ka gani?
Yanzu sun madabi wa alkawali aka yi, alkawali sata ne. Wa alaikum salam, ya suna?
Alaikum salam.
Daga ina ke kira?
Brother Fuad, ya kake, ya ƙoƙari?
Lafiya lau dan uwa, ya sunanka?
Ai za ka yi kuwa, babban bako ne, Mr. Article, ka tuna lokacin 2020 election.
Masha Allah, Mr. Article. Na'am, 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 my brother. Ya kake?
Ya ƙoƙari, ya ƙoƙari.
Oh, long time. Muna nan lafiya. Alhamdulillah.
Very long time.
Wow, wow, wow.
Ya family?
Mu duka muna lafiya, muna nan lafiya, alhamdulillah.
But ina son take wanga issue real quick.
Go ahead, go ahead.
Brother Fuad, Allah saka muku da alkhairi. Kaga ina jin tun ba yau ba mun jima muna shawo hankulan yan uwaye.
Na'am.
Son sauri mu tujara wanda Allah ya ɗaukaka, wallahi ka tabe duniya. Ko da mutum ya yi ba daidai ba, akan muna musulmai, ba nawa da naka ne mu zo mu nemi mu tujare mai shi ba. Ba daidai ba ne. Brother Fuad, akwai wani angle da nake son duba. Mukaddara an ba shi wanga malami kuɗin ya ci.
Na'am.
Kana jin politician da yake neman vote, ga election na zuwa in the next 8 months.
Ya yi
Kana jin saboda mere $50,000 ya zo ya yadda kan kamera ko ya yadda ya disclose da mutane kamar, eh, na ba malamin nan $50,000 ya ci? Kana ma ya yadda yi? Shi yasa ko ya aka yi, ko da maganan gaskiya ne, which na doubt tabbacin maganan, Brother Fuad. Bawumia da ni na sani da yake neman support da kuma yake da alaka mai ƙarfi da Sheikh Anas, Bawumia ba yanda za a iya zo ya saya ko ya yadda ya gaya da wani kaman na ba Malam Anas kuɗi kaza kaza kaza, ya ci kuɗin. Me yasa? Number one, akwai mutunci. Number two, in muka zo a duniyan ma yana neman alfarman Malam Anas, saboda Malam Anas mai jama'a ne da sun vote su ba Bawumia saboda soyayyansu da Malam Anas.
Malam Arko, batun siyasa da ka hada cikin na kamar kana son ka buga muna double double ne. Wannan magana da, a'a, a'a, ai ni na san da zaka. Na san abin da ka shiryan. Kana son ka hada sikiri ne da gishiri, ni ma na ce mu raba abin nan. Ba wani batun siyasa cikin vote ciki.
A ba laifi, oh, ba laifi wallahi. A kaga ba, ai ka san wai in kana duban alheri, shi kana duban kuma other side ne, because anything can happen.
Gaskiya ne.
Cikin rayuwa. Kaga ni tunani na duka ne ba, Malam Anas nan ba masumi ba ne.
Gaskiya ne.
Komi na iya faru cikin tafiyan mutum. Amma shin daidai ne, in ma gaskiya ne, which ba evidence, ba evidence kamar yadda kowa ya sani, maganan baki ne. In ma gaskiya ne, mutum da ke jagorantar mutane mai jama'a mai cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, is this the way we are supposed to handle the issue?
Yanzu bayan kare ma Sheikh Anas sharri, bai kai sati ɗaya biyu an kirkiro wani malami daban kuma. Aikin da yake nan. Aikin da yake nan.
Sometimes nan kaga ba shi ka faɗi, Brother Fuad, kuma abin da na zo jaddada kenan. Ana son a ci suna ne ƙarfi da yaji kan social media.
Shine, shine.
Sai sa duka duka kenan fa, na kunna kamera mutane 5000, mutane 2000. Baka tsoron kabarinka.
Bai da, duba, akwai wa ya yi kiran shi wani abu ne da yake in ba ka fahimce game da social media ba, in ka addict, saboda wannan addiction ko mene ne ka faɗi domin ka samu jama'a suna kallon ka. To wannan nan ba wayewa ba ne fa. Domin wannan sharri nan da kage na inda wayewa ne da ba ka kai mu yayi. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Ba wani technology duniyan ga da za ku ce kun kai mu, kun fi mu sani kai. Amma ba alheri ba ne. Ba alheri ba ne. Ka gani? Bai da kyau mutum kai ma dan wanka haka nan. Yasa Mr. Oracle, je ka rubuta musu article, ka faɗi musu gaskiya ciki. Rubuta musu.
Ya kai ma ka saya, insha Allah.
Eh, ka rubuta musu.
Yanzu ga na yi, yanzu ga inda kana kan page na yanzu ga kaga na yi zane kamar 10 minutes ago ga.
A ya kamata ka tura mini copy. Ka tura mini copy.
Saboda ni na turo ma, saboda ni ban understand ba ne, Brother Fuad. I still just can't comprehend because, okay, yanzu ya faru. Malami ne yana da jagora, yana duban, ba wan kawal ne mai ciwo ba. I'm not supporting any kind of abin.
Shi mai ciwon nan gaskiya, duba, an kare ya wasa da shi, an yi aiki da shi, a gama da shi, a ajiye shi wurin nan kamar wani ganye, yana nan dai ne, an yi amfani da shi.
Da yawa kan social media.
Haka ake yi. A doke ka, a doke ka, a using ka, a bata wani malami, a bata wani, a kare shi, a barka kamar ganye, busasshen ganye. Kowa ya ta kan shi.
Mun ga da yawa kan social media, ba kuma jinyan ba.
Unbelievable.
Jinyan ba yi ba.
Bai yi ba, bai yi ba. Mr. Oracle, je ka kare aiki, muna jira. Mun gode ƙwarai. Wato, ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna?
Salamu alaikum. Sunana Abdulrazak, Malam Fuad.
Malam Abdulrazak, ina gajiya, daga ina ke kira?
Ina kira daga Spain.
My brother, go ahead, yi magana on Qibla FM, muna jinka.
Malam Fuad, kaga wannan abin da suke fa, this is first time da na kira kan topic kan ga kenan.
Na'am.
Amma kaga vice president mu yana promise ya fail. Shi vice president mu an taba yau kama about wurin 3 years kenan. Ana maulidi daga Kumasi.
Wani bawa Allah sunan shi Mudassir ya rubuta. Wai yana promise bai fulfill.
Babban Babban malamin mu sunan shi Muhammadu Aminu Yakub Bamba. Ya promising shi wai ya ba shi 5,000 Ghana cedis, sorry, wai ya ba da 500,000 Ghana cedis ya sayi littafi. Har yau maganan da nake faɗi maka ga kuɗin nan bai shiga hannun wannan malami ba. Last year tafsirin malamin ma da kanshi, shi malamin da kanshi ya fito ya yi magana, har yau wannan kuɗi bai shiga hannun shi ba. So shi su da kansu ya kamata irin abu haka ya zo su samu hankuri su bincika Malam Anas ya samu kuɗin ko bai samu ba. Domin shi vice president yana promise ada yana bayarwa, bai kai gare mai shi ne ko shi ne bai bayarwa sai Allah. So shi su sa hankali, su sa hankali sosai. In ba ka ci zarafin mutum, gobe kiyama ka saya gaban Allah, ka kai da shi kun judge. So magana da nake da shi kenan, Malam Fuad. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Next caller, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Muhammad.
Mr. Fuad.
Ina gajiya?
Na'am, ya kuke?
Muna lafiya.
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya.
Ya Abba. Abba ne ko Ibrahim ne?
Yana nan lafiya, shi mana lafiya. Malam Ibrahim ne yau shi ke tare da mu.
Yana godiya, yana godiya, yana lafiya.
Muna gaida shi.
Yana godiya, yana
Yana amsa.
Allah ya kare ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Muna roƙa Allah ya sa ya zamo cikin waɗansu dalilan da zai sa Allah ya tausaya muna mu je aljanna.
Amin ya Allah.
Amin.
Saboda aikin kirki kuke yi sosai. Mr. Fuad, ni dai magana da nike da shi ne, ina ganin kamar musulmai mu ji tsoron Allah. Ina ga musulmai mu ji tsoron Allah, mu bar faɗi abin da ba mu da ilimi kai, saboda Allah ya ba mu warning, warning, serious warning kan irin waɗanga abubuwa. Ya ce muna bismillahir rahmanir rahim, ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ka gani mutane ko me ya faru mutum yana manta da kanshi, matsayin shi na musulmi na farko yana mantawa, sannan yana manta da irin abin da ya saya ya faɗi nan, gobe zai saya gaban Allah ya yi wannan magana. Su dai kamar yadda kuka faɗi ni, waɗansu suna neman followers, shi yasa me sun create wani confusion. In suka create confusion, so yani mutane aka gan kamar an ce wani kaza na program kaza batu wani kaza kaza, kaga abin ya spread no yanzu yanzu, shi gan kamar me mutane an cika ana sauraro. To waɗanga mutanen gan da ka bata wani ba without evidence, ka kai magana shi ka ajiye kan duniya, baka da wani shaida ko ɗaya. Ka waɗanga mutane duka bayan an zo an clarify aka gan kamar bai da laifi, me za ka faɗi ma Allah? Shi yasa ya kamata kowane lokaci muna yin abubuwa mu yi ta tunawa kamar mu musulmai ne. Mu musulmai ne yanzu kage mu ya yawa ya fi na arna ma.
Ah, ah, abin na da unbelievable, surprising.
Kuma muna yi ma juna ne. Yani yanzu misali kamar yadda maybe in abin ga ya faru ga shi Malam Anas bai yi magana ba. Dr. Bawumia bai fito ya yi magana ya ce muku ya ba da kuɗi ba. Yanzu su biyu duka ba wanda ya ce komi. Menene na mutane da kuke force kamar kuɗi na an bayar?
Na'am.
Kaga akwai abin lura wurin nan, ya kamata mu duka mu mai da hankali. Yau ko da ma an bashi kuɗin nan, she mu jira in maganan ya fita, she wanda ke da wani magana kai she ya yi. Ba kowane magana ne mutum ka tashi no she ka sa baki cikin ba, alhalin ba ka san me ke tafiya ba. Waɗanda abubuwa duka yana tight muna progress mu ba mu sani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka je ka taba wani, wallahi cikin mu ba wanda ya san bawa Allah, ba wanda ya sani bawa Allah da kanshi bai san kamar shi bawa Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Mu duka muna lalibe ne cikin haske. Shi yasa in kana yin wani abu ya kamata kana tunani kamar abin da zan faɗin ga ya kamata yi very very careful. Saboda musulunci nan ba yana nan sagaga ba kan, yana da guide, akwai guide da ya ajiye muna mu follow saboda mu samu rayuwar mu yayi muna sauƙi. Yasa ni dai na ga magana kadan da nike da shi kenan, mutane mu ji tsoron Allah.
Ba kowane magana saboda followers ko saboda mutane a ce wan yayi magana ko wan yayi kaza kawai no shi ka je ka kawo wani false abin ga, yani labarai ka zo kana yadawa. Ba easy ba ne. Yana da iyalai, yana da mata, yana da 'ya'ya. Kai kuma haka kake, in wani yayi maka zaka ji daɗi. Yasa mu duba wurin nan, mu yi ƙoƙari mu gyara. Yasa Allah ya taimake ku da ke da Brother Ibrahim duka da mu duka baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Muna jiran anjima kuma mu sami Dr.
Ku zo ku sha ruwan
Tauhidi, insha Allah. Saboda jiya mun tunji hutuba, mun samu waɗansu abubuwa, shi yasa yau akwai tambaya, insha Allah.
Allah kai mu. Mun gode maka.
Amin summa insha Allah.
Malam Muhammad Daga UAE. Thank you.
Jazakumullahu khair.
Thank you. Wato yanzu za mu ɗauki final caller, kira na ƙarshe. Kaga Malam Muhammad ya faɗi gaskiya. Wasu
Ya yi magana, ya yi magana, gaskiya ne.
Ka ji daɗi yadda ya je maganan shi kenan?
Na ji daɗi gaskiya, ya yi magana mai kyau. Mutane a dinga jin tsoron Allah, kar neman followers ya kai mutum ga halaka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Za mu ɗauki final caller mu wanda kake saulara ka kira. Za mu ɗauki kira ɗaya kuma, sannan mu ajiye wannan shiri, mu sa ido mu yi kallo. Wannan ababa guda guda biyar biyar da na ce a kawo hujjojin kansu. Jama'a, zan nanata guda guda biyar. In ba ka samu cikinsu ɗaya ba, ƙarara ba, maganan nan in ka yada ko ka yada da shi, an doke ka wawa, an doke ki wabiya. Na farko, su kawo wani audio ga Dr. Mahmudu Bawumia ko video ga shi yana magana inda shi ya ce ya ba Sheikh Anas Tawfik kuɗi ya je jinya wani, ya ci kuɗin. Ya kawo wannan audio na ko video. In ba su da wannan, to mu musu ragowa, su kawo number 2, copy checking da Sheikh, wato checking da mataimakin shugaban kasa, His Excellency Alhaji Mahmudu Bawumia, ya rubuta ya ba Sheikh Anas ya je cash ya ci, bai aikin jinyan nan ba. Su kawo wannan. In ba su da wannan kuma, mu musu ragowa na uku, su kawo direct deposit, kafin direct deposit da vice president ya ba su, wanda ya nuna kamar ya wire ko ya transfer kuɗin nan from account shi, ya ja shiga cikin accountin Sheikh Anas Tawfik, kuma ya ci kuɗin nan, bai je jinyan wannan baban nan ba. In ba su da wannan kuma, mu musu ragowa, su kawo wani audio ko video inda Sheikh Anas Tawfik shi ya yi magana da bakin shi, ya ce wai vice president ya ba shi kuɗi ya je yi jinyan mutumin nan da shi, ya ji ya ci kuɗin nan. In ba su da inda Sheikh Anas kuma ya admit wannan, to su kawo kila su ce sun an ba wani kuɗin nan da aka je aka ba shi. To wannan da aka ba shi kuɗin nan, vice president ya ba mai shi kuɗin nan, ku kawo mai cikin video, mai shi ya kasance yana cikin Ganan nan, domin ya karya kai shi kotu. Mai shi ya zo ya faɗi kan video kamar shi vice president ya ba shi wannan kuɗi, ya ja ba Sheikh Anas, an ce je jinyan baban na ya ci kuɗin nan. Ghana, in ya faɗi haka nan, in karya ya yi, kage ma Sheikh Anas, in Ghana yake, ya kai shi court. Ka ku je ku kawo mana wai wani daga Jamaica ya zo na wurin na wuri, a'a, Ghana. To kaga wanga ababa guda guda biyar ga ba Ana jira.
Ana jiran su. Ana bin bashi.
Wasu sun rubuto, wata kuma Fatima daga London ta rubuto da nake karantawa, wai ba su ya su kawo koda ɗaya.
A babu, ni ma ina tare da ita, babu.
Ka gani, ashe kage da shari kenan. To yanzu in ba ku kawo wanga ababa guda guda biyar, kuna gan kaman da maganan bakin ku kawai da ku zo ku zauna kan social media ku yi magana kan wani, ku allege wani abu, wild allegation, shikenan shi a yadda, domin kunnan wani annabawa ne yanzu ana sauko muku wahayi. Malaika Jibril yana zuwa, yana zuwa, kuna magana kan Facebook, yana sauko muku wahayi. In ba haka ba, me kuke so mu yadda yanzu? Ba ku da evidence, amma kuna magana, bi ma'ana magana ku na wahayi ne ko dai menene?
To in dai ba ku da wanga ababa guda biyar, ko kai wane ne, ko waye faɗi, Brother Ibrahim, ka sa maganan nan shara. Ba mu maganan ka ta ƙarshe, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine shi irin wannan maganganu dai kada zamto kiyayya don baka son mutum, ya zamto baka masa adalci. Ya kamata ko da ba kwa tafiya aƙida ɗaya, firka ɗaya da mutum, idan magana ta adalci ya zo a kwatanta adalci, shine zai kasance shi wannan mutumin ma ya saurare ka kuma ya bi ka. Kuma mu masoya kar mu dinga rufe idonmu dai a dukkan abin da aka faɗa. Ya kamata maluman ma abin da suka faɗa mu tsaya mu bi abu mai kyawu a ciki. Idan abu na gyara ne mu musu abu na gyara, kuma mu tabbatar da magana kafin mu yaɗa ta, domin duk abin da ka faɗa akwai raƙibun da atibun, akwai masu, wato mala'iku masu rubuta dukkan ayyukanmu, kuma za mu je mu yi accountable nasu a ranar gobe kiyama. Na gode, Brother Fuad, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Brother Ibrahim, bari mu je mu samu wani abinci marmari mu ci, mu dai mun faɗi gaskiya. Hankali mu yake.
Eh, wannan haka Sosai ma kuwa, haka ne.
Ka gane? Me za mu je mu ci? Naman talo-talo ne ko dai na kaza, wanne ne? Ya ka mu
Eh, mu samu naman kaza dai na gasasshiya, mu samu naman kaza gasasshe.
Mu tafi mu je mu ci, za mu. Kuma inda kake kuma, in dai ba ku kuma ku je ku ci naku. In dai kuma za ku Wasu kuma sun je su ci sharri, sharri da kage da kasafi kuma.
Eh, za mu ci nan. A wasu a sharri da maita za su ci.
Ya salamu alaikum. Mu tafi, mu tafi, mu tafi. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Allah ta'ala wa barakatuh.